Na ga kaina ina mai tashi ina duban rayayyun mutane suna ta fita daga kabarinsu zuwa ga wuta. Billahi min shaitanir rajim. Karatunmu na takwas gashi akan ma'anar ruhu, zuciya da soyayya. An fara rubutun da tambaya game da ruhu, wato wata mace ta ce ruhu na haƙiƙa haƙiƙa ce ko kuma a ce mafarki, wato mutum kamar ya wayi gari ina mai shiga firdausul aljanna, kuma na kusan mallakar hujjar abin da ke tabbatar da duniya da abin da ke cikinta. Sannan kuma sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ruhu ta san da farkonta kuma tana son farkon nata. Ta ce ruhu ta san cewa tana mai sauka zuwa ga alwala, tsarki kenan, domin ta tafi gaban Allah. To sai ta yi sujjada a gaban al'arshi, kursiyul Allah kenan. Matakan soyayya alhub da zuciya alƙalb. Soyayya alhub, rubutun ya ce soyayya ita ce asalin sirrori da aminci da baƙo, ma'ana wanda yake dawwamamme, kuma ita ce asalin ruhu mai girma da mai tarawa. Tana da nau'i biyu, bayyananne ne wajen da bayyananne ne a waje da kuma ɓoyayye a ciki. To tana da matakai guda 90 ne, wato 100 ba goma, amma a nan an ce guda tara. Zuciya alƙalb, zuciya tana da matakai uku ne, wato bambancin ruhi da kuma zuciya shine na ake so a ba mu. Kuma tana da matakai uku ne ita zuciya. A nan an bayyana cewa tana da nau'uka guda uku da aka haramta mata ta san su: zuciyar kafirci da shirka, wadda ke rufe da jihila, wato ɗaci, da shubuhohi, wato sha'awoyi. Zuciyar musulunci kuma tana da salama ne, wato aminci, wadda ke da tsarki daga shubuhohi. Zuciyar imani shine na uku, zuciyar gaskiya haƙiƙi, wadda ke tsakiyar zuciya, ita ce cibiyar tunani da zikiri, ambaton Allah. Wannan zuciya tana da mataki, ko a ce tana da matakai guda bakwai ne. To za mu kawo su, alhamdulillah.